أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi masu bibiyar mu a cikin wannan tasha mai tarin albarka, Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da dare, da fatan mun yini lafiya. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu kawo muku bidiyo na ƙarshe a cikin fagen koyar da baƙaƙen Arabic, a cikin koyar da alifun, ba'un, alif, ba, ta, ca, jim ƙarami. To insha Allah tabaraka wa ta'ala, zara ba ta barin dami. Yau insha Allah za mu yi bidiyo na ƙarshe wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala matuƙar ka kalli bidiyo na farko da kyau, ka gane na biyu da kyau, ka gane shi na uku, na huɗu, na biyar, duk ka gane su har zuwa kan wannan. To insha Allah tabaraka wa ta'ala duk inda ka ga rubutun Arabic da kanka za ka tada baki ka karanta shi, sai dai ko ka nemi ma'anar meye ma'anar jumlolin daga bakin malami. Haka ne kuma za ka iya ɗaukar alƙalami, biro, ka rubuta waninka ya gane abin da kake nufi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kai muna ma fata za ka iya buɗe Alƙur'ani ka yi ma kanka bita da kankin kanka, ka ƙara ma kanka karatu, ba sai malami ya biya maka ba insha Allah. A yau za mu kawo mana ainihin wasali wanda yake tanwini ne, kuma shi ake kira faɗuwa. Misali, alifun bil fathataini an, alifun bil kisrataini in, alifun bil dammataini un. To in ka so sai ka ɗauki tsarin fathatain, kisratain, dammatain, ya danganta da irin wanda ka taso da shi da irin rainon da malamai da manya suka yi maka. Amma za mu ɗauki abin da ya fi rinjaye mu nan ɓangare, sai mu ce alif da wasali biyu a sama shine an, ba a alif da wasali biyu a ƙasa shine in, alif da rufu'a biyu a sama shine un. An, in, un. Duk inda ka gansu da irin wannan wasalin haka za ka faɗi yanda na faɗi ɗin nan. Ba da wasali biyu a sama ita ce ban, bin, bun. Ba sai mun dinga cewa da kaza a sama ba, dan an san wannan tuntuni. Jan, jin, jun, dan, din, din, dun, han, hin, hun, wan, win, wun, wun, zan, zin, zun, han, hin, hun, tan, tin, tun, yan, yin, yun, kan, kin, kun, lan, lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun, san, sin, sun, an, in, un, fan, fin, fun, dan, dan, din, din, dun, qan, qin, qun, ran, rin, run, san, sin, sun, tan, tin, tun, than, thin, thun, ko can, cin, cun. Idan ya zo a cikin karatu na Hausa. Dama dai bayani ya riga ya gabata dangane da ita tha'un. In tana cikin rubutun Arabiya, tha a gefen harshe, in kuma a rubutun Hausa ne, ca. Than, thin, thun, can, cin, cun, khan, khin, khun, dhan, dhin, zun, zwan, zin, zin, zwan, zin, zun, ghan, ghin, ghun, shan, shin, shun. Alhamdulillah, a duk sanda ka ga faɗuwa biyu, wasulla biyu a saman alif ga misali, to ka dai san da alif da wasali sama ake cewa alif da fataha a, sai ya zama na biyu ne yanzu. To ana so ka ƙara mai wata nunun ne nan kawai, sai kai sukuni ka ɗaure. Haka ake hukunta shi. An, an. Misali, sai ka ga ba, ba'un bil fathatain, ban. Kana so ka gane ya za a faɗi hukuncin wannan baƙi mai faɗuwa biyu, mai fataha biyu. Da dai fataha ɗaya ka sani, yanzu biyu ka gani, ya za ka hukunta shi?
To yanda ka san baƙi na ɗaurin baƙi, haka za ka faɗe shi. Ka ɗauka ba ce da wasali sama ta ɗauri nunun, sai ka ce ne ban, haka za ka hukunta shi matsayin nu'ara ce aka ɗaure. Haka kuma ko da rufu'a ce misali, ko da alif ne da dammatai misali o, don haka yi biyu fa, kamar alif ne da damma ya sukuni a ya ɗaure nunu, za ka ce mai un. Sanda ka ga alif ya yi dammatai za ka ce un, un, sai wannan nunun ɗin ta ɗan fito. Haka ne? Shin, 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 shin. Min gawash, lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawashin. Inda kisra kawai ka sani, yanzu sai ka ga biyu, to abinda za ka kaddarta shinun ɗin nan ta ɗaure nunun. Shin, inda za ka ce shin, to haka za ka faɗi wannan faɗuwa guda biyu. Yanda in shinun ta yi kisra ta ɗaure nunun za a ce shin, to haka yanzu ko da babu wannan nunun ɗin za ka ce mata shin. Duk baƙin da ya biyu, misali wasilla biyu ne sama, wasilla biyu ne ƙasa, dammatai ne, rufa biyu ce, to sai nunun ta ɗan fito a harshen ka kaɗan, kamar da na buga misali an, an, amma wannan fa ba sanya ta za ka yi ba, misali ne. Ban, ban, za ka ji nunin tana fita kaɗan, un, zuwa ƙarshe. Allah ya mana muwafaka. Yanzu abinda za mu ƙara nunawa na gaba bayan wannan darasi shine na dostan nan. Yau ba mu shigo da dosta ba ne? To, karatu ya kai karatu. So da yawa za ka ga wani baƙi a cikin baƙaƙe an ɗan ɗaga wuyan shi haka ya yi faɗi. Ku dawo daga nan nan haka ne? Kan ya ɗan yi faɗi. To in an yi ɗigo sunan shi ghainun, gai baki ne. In babu ɗigo ainun ne. An fahimta? Yanzu misali an maida ainun da wannan siffar ne saboda me ya zo tsakiyar kalma. Yanzu misali kana so ka rubuta al'ilm, al'ilm, al il il mu, al'ilm. To a ƙa'idar rubutu wannan aini ɗin haɗe shi za ka yi haka. An fahimta ko? Iyaka ka ɗan ƙara mata ɗan wuya ita aini ɗin, al'ilm. A duk sanda aini da ghaini suka zo tsakiyar kalma, to haɗe su ake yi, ba a buɗe bakin haka. Misali ka ce za ka yi al'ilmu haka. An fahimta? A'a, sai dai ka rufe bakin. An fahimta? Da aini da gaini a kiyaye wannan. Sai dai in sun zo a farkon kalma, to shine za a buɗe bakin ya fita. Amma idan a tsakiyar kalmar ne daɗe shi ake yi, sai me? Sai kan ya ɗan yi ɗan faɗi. Ya faɗi ba kamar yadda za ka rubuta fa'un da ƙafun ba. An fahimta? Fa'un ba a buɗe wuyanta, ba a buɗe kanta, ƙafun ma ba a buɗe. Amma da aini da gaini, wannan aini da gaini in suka zo tsakiya za a rufe wannan bakin kuma a ɗan buɗe wuyan. Ka lura da kyau ko ƙur'ani ko littafi za ka ga yadda na musulta haka abin yake. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya mana muwafaka. Wannan abun goge wannan fa sai an neme shi. To ga wani abu nan bari mu sawa. Da fatan ana fahimtar mu, Allah ya ƙara mana fahimta. Sai ɗan ƙarin haske game da faɗuwa biyu, fathatan. Abinda nake so in ce, duk sanda baƙi ya samu fathatan, Wasulla biyu a saman shi, to ana ƙara alif a gaban shi, ana ƙara alif a gaban shi. An fahimta ko? Dama kuma ita faɗuwan nan ba ta zuwa a ko'ina sai a karatun Larabci. Faɗuwa ta wasulla biyu sama, wasulla biyu ƙasa, dammata ne, rufa'a biyu ce, to ka sani wannan kalmar Larabci ce, ba Hausa ba ce, ba yarenka ba ce. Amma idan baƙi ya samu faɗuwar wasulla guda biyu a saman shi, za a aje masa alifun, za a aje masa alifun a mafi yawan wurare. An fahimta ko? A mafi yawan wurare. Misali, sami'an basira, sa, mi, sami, an, ya zo tsakiya, don haka za mu haɗe shi ainihin nan. Sami'an, in ka duba Ƙur'ani za ka ga alif. Sami'an ba si ran, sami'an basira. A kiyaye wannan, a kiyaye wannan. Sai dai kamar irin su juz'an, ko? Juz'an, su'an. Haka ne? To, kamar idan ya zama da cewa hamza ce ta wasulla guda biyu, kuma bayanta aka sami wawun. An fahimta? An fahimta? To ba za a aje alif ba. Wannan wata ka'ida ce ta rubutu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Afwan. Yawwa, wannan shine abin da muke magana kansa. Idan hamza ta yi wasulla biyu, fatha biyu, an fahimta? To matuƙar idan baya waw ne, an fahimta? Idan waw ne, ba za a aje alif ba a gaba. An fahimta? Ba za a aje shi ba. A fahimci wannan da kyau da kyau. Su'an. Amma nan za ka samu alif. Kamar faɗin Allah, juz'an thumma ud'uhunna ya'tinaka sa'yan. Ko? Wa alam anna Allah azizun Hakim. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya mana agaji. Ina ga a nan ya kamata mu zo ƙarshen wannan majalisi na ƙarshe mai tarin albarka wanda muke ban kwana da 'yan uwa a cikin sha'anin koyar da al-huruful hija'iyya. Allah ya mana muwafaqa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma alhimna ilman na'malu bihi ya arhamar rahimin. Allahumma alhimna ilman nafi'an wa na'udhu bika min ilmin la yanfa' ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alƙiyama TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu kwana lafiya.